Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na aure a musulunci, wanda Autar Soyayya YouTube channel suka ɗauki nauyin kawo muku tare da ɗauko shi daga WhatsApp group wanda yake wakana cikin group mai taken Marriage in Islam. A yau kamar koda yaushe sun tattauna ne dangane da darajar macen da ta kai budurcinta gidan miji ba ɗaya yake ba da wacce bata kai ba. Inda Malama Sadiya ta yi cikakken bayani akan haka tare da tallafawar Malama Shaima. A inda take cewa, ko kun san cewa darajar macen da ta kai budurcinta gidan miji ba ɗaya yake ba da wacce bata kai ba. Mun daɗe muna ganin lalacewar aure da rashin sanin darajar mace a wurin maza, amma ba mu taɓa natsuwa don gano dalilan da ya sa daraja da mutunci suke ƙauracewa a wurin miji ba da zarar an yi aure. Ya kamata mu natsu mu natsar da yaranmu game da muhimmancin kai budurcinsu gidan aure. Yana da matuƙar muhimmanci bayan tsoratarwa daga aikata zina, mu zo kuma mu kwaɗaitar da yaranmu mata muhimmancin kai budurcinsu ɗakunan mazajensu. Duk lalacewar namiji kullum burinsu auren mace mai mutunci. Za ku ga namiji yana son mace kamar ya mutu, amma lokaci ɗaya ya janye ya gudu a rasa dalili. Mafi yawan abin da ke faruwa shine sun sami abin da suke kwaɗayin samu a auratan kafin auren nata, sai abin ya fitar masu a rai, sai su fara searching for another girl tare da bin hanyoyi kala-kala don tabbatar da nagartarsa. Za su dinga jarraba ta ta hanyoyi masu yawa don tabbatar da nagartarta ta hanyar gayyatar ta wuraren cin abinci da wuraren hutawa. Amsa gayyatar tata da sakin jikinta shi yake tabbatar masu da irinta. Maza ba wawaye ba ne, suna kallon komi tare da nazarin abubuwa. Da yiwuwar ki je ɗin amma ba tare da wani sakin jiki ba ko biye wa iskancinsa, shi ma wannan suna lura da yanayinki. Maybe kawai kina son outing ne kawai, amma bayan fitan ba abin da za ki iya bashi. Ban ce duka ba, amma mafi yawan abin da ya fi kowa lalacewar aure da rashin ganin mutuncin juna bayan aure yana da alaƙa ne da irin alaƙar da aka ƙulla kafin auren. Idan maƙullin auren watsewa ce, to in har nasarar yin auren sai ku ga auren bai da wani matuƙar muhimmanci. A nan sai Malama Sadiya ta ci gaba da cewa namiji yana tsoron breaking up da macen da ya tabbatar shine mutum na farko da ya santa, yana taka tsantsan da ita saboda tsoron ba dole ya ƙara samun irin wannan alfarmar ba daga Allah. Tashin hankalin mace da ta kai breaking up da saurayi ba tare da ya keta haddinta ba ya sha bamban da tashin hankalin macen da saurayinta ya guje ta bayan ya keta mata mutunci. Yana wahalar gaske mutum ya biya buƙatarsa da mace da soyayyarta kuma ya ci gaba da alaƙa da ita. Yana wahalar gaske mutum ya biya buƙatarsa da mace soyayyarta ya ci gaba da tasiri a zuciyarsa. Akwai jaraba ko jin daɗinta da zai sa ku ga an ƙi rabuwa tsakanin saurayin da budurwar, ko bayan ya yi aure sai ya ƙara dawowa, sun zame wa juna fitina. Da farko a matsayinki na uwa, abin da ya wajaba ki tsananta akan fahimtar da ɗiyarki shine duk sanda take yi wa saurayi, ta daure sosai ta hanyar ƙin yarda da duk wata buƙatarsa da ta saɓa wa shari'a, ko da hakan yana nufin zai yi fushi da ita gaba ɗaya ya rabu da ita. Ta daure kar ta yarda burgar zai rabu da ita ta sauko da ita daga ƙin yarda ta yi masa da kuma yi. Za ku ga an ce saurayi ya fushi ya tafi abinsa ya daina zuwa, sai kuma ku ga ya dawo. To mafi yawan irin haka ce take faruwa, ko ya tafi sai ya dawo. Wallahi in dai gaskiyarki da mutuncinki ce sanadin rabuwar, in kuma bai dawo ba sai Allah ya kawo maki wanda ya fi wancan alkhairi sakamakon jajircewarki da kuma ƙoƙarin kare hakkin kanki da mutuncinki da addininki. Mu cusa wa yaranmu rashin tsoro na gudun saurayi don sun ƙi biye masa akan aikata saɓon Allah. Ko kun san mafi yawan samarin da suke zuwa neman auren yaranmu Ba sa da ƙasadin aure suke zuwa ba, suna zuwa ne da wata manufa na daban wacce idan ba su cimma manufar ba shine maƙasudin da yake juyewa ya koma son su da aurenki, saboda gane akwai nagarta da kamala da tarbiyya a tare da ke. A nan da Malama Shema ita ma ta ɗora da nata. Duk macen da ta zubar da mutuncinta a waje ita ake kira da 2-0, wato duk namijin da ya san mace a waje ba zai kuma taɓa aminta da ita ba, duk kuwa son da yake mata ba zai taɓa yarda da ita ba. Hankalinsa ba zai taɓa nutsuwa da ke ba, ko da kuwa tabbas shi ya fara sanin ki a budurwa. Tunaninsa shine za ki iya baiwa duk wani ɗan namiji a waje haɗin kai yadda kika basa, tunda akwai dubu da suka fi sa, kuma ba zai taɓa sha'awar ki zama uwar yaransa ba. In kuma ya yarda ya aure ki, to ki tabbatar ba zaman daɗi sabida zaman zargi. Ku nuna yara kar su ji tsoro, kar su ja da baya ga ƙoƙarin kare mutuncinsu don saurayi ya tsoratar da su zai gudu idan ba su yi masa abin da yake so ba. Wallahi ko ya tafi sai ya dawo saboda bai samu irin ki ba, sai dai in dama can ba auren ya shirya yi ba. Kuma ko ba komi zai zame maki shaida a ko'ina, ko da bai dawo ba. Akwai yiwuwar shaidar da zai bayar a kanki, ki tabbatar da cewa zai ba da shaida mafi girma babu zargi. Ku nuna wa yara kar su ji tsoro kuma kada su nuna ma maza irin soyayyan nan wadda ba zan rayu in babu kai ba kamin aure. Exactly. Bayan haka maza suna da azababben kishi, abin da zai dinga masa yawo yana maki kallon tsana da baƙin ciki idan ya tuno wani ya riga shi sanin ki. Sai ki ga dan ɗan abu kaɗan miji ya ƙufula yana haushin matarsa. Babban takaicin shine ba zai taɓa faɗa miki dalili ba har abada, sai dai duk motsinki ya rinƙa binki da zargi tare da mugun sanya password, bai son jinki a ko'ina da wasu. Akwai wanda kulle ɗabi'arsu ce, wanda yana hakan ne saboda rashin yardan da yake miki wanda yake tsakaninku. Za a yi ta yi wanda ba peace of mind, amma zaman aure babu rahama. In kuma ba shi kika aura ba, wani kika aura, duk maganin matan da za ki sha ko ki amfani da shi, ko kuma in ce duk maganin baturen da za ki sha, dole namiji in ya aure ki ko da bai ga jini ba, akwai wani abu ban san ya ake kiransa da Hausa ba da ke tsakanin ma'aurata biyu, macen da ta kai budurcinta gidanta, akwai wani bond tsakanin zukata biyun wanda wannan abin ke sawa. Wannan bond ɗin yana tsakanin zukata biyu ne wanda wannan abin ke haddasawa, kuma akwai wani shauƙi daban tsakanin waɗannan zukatan as far as suna tare. Halitta ce na Allah, ba wai toshe-toshen da gyare-gyaren shine budurcin da ake nema ba. Don haka don Allah mu kiyaye, mu fahimtar da yaranmu illolin sakin jiki da maza tare da manufofinsu a matsayinmu na masu experience na zaman aure. Mace in ta kiyaye kanta, ko da bazawara ce, ta kiyaye iyakokin Allah, matsayinta daban ne wanda Allah shi ke sanyawa a zuciya spouses. Lallai gaskiya ne maganar cewa budurcin da ya riga ya tafi babu ƙarya da za ta iya maido da shi. Mu taimaka, mu tausaya, mu baiwa yaranmu satan amsa akan manufar samari akan dukkan wata budurwa a farkon haɗuwarsu. In kin ga mace a gidan miji tana abin da take so, tana ɗaura zanin da take so, tana ganin damarta, ana cewa ta mallake miji, ba mallake shi ta ba, wani matsayinta da ta sa a zuciyarsa tun daga ranar farko ya mallake ta. Waɗanda suka lalace suka yi cikuna shege a waje su ne da yawansu za ku ga rayuwarsu ta ƙi saisaituwa a ɗakunan mazajensu, suna yawo don roƙon ragowar maza ne. To ko duk wacce ta kasance cewa a ce ragowar wani namiji ce ita, dole mijin da ta aura ba zai ga muhimmancinta ba. Wallahi Allah billahi azimu, in mun ce yaranmu ba muna nufin sai waɗanda muka haifa ba. Yaran musulmai dai baki ɗaya, ko da ko za a ce mana mahassada ne, don Allah mu daure mu ba musu wa'azi da zai amfane su. Kai ka killace naka, na maƙota in ba a killace ba gobe nakan zai ruguza wa tarbiyya. Shi yasa ake ce musulmi ɗan uwan musulmi ne. Tarbiyyan da zaka ba da a gidanka ka ba da gidan waninka, kuma koyi dai kada ka ji haushi don wani ya nuna maka cewa baya son ka ba ma ɗansa tarbiyya.
Da yawan irin wannan aure za ku ga ba namiji ba ne yake taka tsantsan don gudun lalacewarsa. No, matar ce ke zaune a tsorace da tsananin taka tsantsan don tsoron breaking up. Don haka don Allah, a matsayinki ta mace, ki natsu ki yi lissafi akan cewa za ki yi aure ne don neman yardar Allah. Ki tabbatar kin shirya future ɗinki, kin inganta shi da kyau yanda ya kamata. Ki lissafa da cewa idan na yarda muka watse da wannan mutumin, anya aminci zai ci gaba da wanzuwa a tsakaninmu? Yaya zai rinƙa kallo na game da bayar da tarbiyya ga yaransa bayan yana min kallon ballagaza wacce ta lalace a waje? Ko da kuwa da shi kika watse, sai ya rinƙa haushinki da zargi, kila ma ba shi kaɗai ba ne in bai same ki a virgin ba kenan lokacin zinar. In kuma shi ya yi disvirgin ɗinki, sai ya rinƙa zargin bayan hakan maybe kin ci gaba da aikatawa wasu. Don haka mu kiyaye please, mu yi taka tsantsan, mu nutsar da yaranmu mata illar aikata zina tare da mummunar tasirinta wurin ruguza aure. Da yawa waɗannan dalilan suna cikin dalilan da suke kawo matsaloli a aure, amma ba a sanin su saboda mazajen ba su iya fitowa su faɗi hakan. Sai kiga kullum akan ɗan ƙanƙanin abu ake faɗa a cikin gida wanda bai kai abin a yi harara ba ma. Don haka iyaye, in kun ga mata suna cikin walwala da jin daɗi da wadata da zaman lafiya a gidan mazajensu, ku daina nuna musu tasirin asiri ne ko maganin mata. Ku nuna masu duk yanda aka yi matar nan mutuncinta ta kai ɗakin miji ta sami wannan matsayin. Ku kwaɗaitar da su muhimmancin kai budurci gidan aurensu. Kuma kada ku manta, duk wanda ya yi ƙoƙari ya fahimtar da wani dangane da abin da bai sani ba, Allah zai ba shi lada. Akwai yara da yawa waɗanda iyayensu ba sa iya zama su nuna musu menene rayuwa. Amma yana da kyau idan aka ce ka samu ilimi, kai ma ka sanar. Saboda haka muna fatan duk inda muka yi bayani muka kuma fahimtar da ku akan duk wata matsala, yana da kyau kuma ku fahimtar da waɗansu saboda a samu a ƙaru, a samu sauƙin matsaloli a rayuwar aure. To masu sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen shirin namu na aure a musulunci, wanda kuke tare da mu kuma kuke kasancewa da mu a Autar Soyayya YouTube channel. Ku tara a gaba don jin wani maudu'i ne kuma zai wakana. Sannan muna roƙonku da wani Allah, duk wanda ya saurari wannan karatun ya yi ƙoƙari ya yaɗa ma 'yan uwa domin a ƙaru, sannan a samu sauƙin rugujewar tarbiyya da auratayya a zamanin nan da muke fama da shi.